Neman taimakonsa. Hakika mun shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi kadai. Mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne wanda Allah ya aiko shi da addinin gaskiya. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa baki ɗaya. Ya ɗan uwa, mu sani hakika Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya faɗa a cikin maganganunsa, yake cewa zama na ilimi, majalisi na ilimi wanda za a zauna ana mudarasarsa, ko tsakanin malami da ɗalibi, ko tsakanin ɗalibi da malami, ko ɗalibi shi shi kaɗai, ko malami shi shi kaɗai, ya ce wannan aiki kamar rayar da ainihin wannan lokacin ne. Idan mutum yana yin sa ne a cikin dare, to ladan da za a bashi kamar yana rayar da wannan daren. Kenan majalisin ilimi yana ɗaukar ladan rayar da dare. Wanda yake halartar sa, yake zama a gurinsa, zai samu ladan kamar ya raya ainihin wannan daren. Kamar yadda muka sani, nau'i ne shi ma na ibada, bal ma wajibi ne akan duk ainihin wanda yake. Wani daga cikin magabata yake cewa koyan ilimi na ainihin addinin musulunci, ya ce ya fi soyuwa gare ni sama da sallar nafila. Don shi ilimi na addinin musulunci, lokacin da ka koye shi ko ka koyar da shi, wani zai iya saurara daga gare ka sai shekara guda yana aiki da wannan ilimin, lada yana zuwa maka. Ko ya yi aiki da shi har zuwa tsawon rayuwarsa, kana kabari lada yana zuwa maka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda sallar nafila in ka yi ta a lokacin ne za a rubuta maka ladan ya tabbata zuwa gare ka. Saboda haka ya yi uwa, ashe kenan neman ilimi da halartar majalisi na ilimi lalle falala ce mai girma. Ba wanda zai same ta sai wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa gamo da katar. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoronsa, sawa'un a fili ne ko a ɓoye. In ka ware inda babu kowa, zuciyarka tana nema ta gaya maka cewa kalautu, ai ba mai gani na, ka gaya mata Allah yana kallo na, duk abin da na yi Allah ya rubuta. Ba abin da yake ragewa ɗan kaɗan ko ƙarami sai an rubuta, sai kuma na karanta shi a ranar tashin alkiyama. Shi yasa azzalimai idan suka zo aka danka musu littafi, sai su rinka mita suna: "Wannan wani irin littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Ko yaya dan aiki yake, sai da aka rubuto, sai da aka yi record, sai da aka kawo aka karanta, na yi kaza, na yi kaza da sauransu. Idan ka yi uwa, mu ji tsoron Allah a fili da ɓoye, babu abin da yake ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani hakika gaba ɗaya muna jiran wata rana ce, kamar muna ɗaki ne muna ta rubuta jarabawa. Za a zo a karɓi wannan aiki da muka yi, za a maka shi, a ba wa kowa makin da ya dace da shi, sai a tashe shi a wata rana ya je ya karɓo result ɗinsa. Duk wanda ya ga alkhairi, dama alkhairi ya shuka a kansa, wanda ya ga sharri, dama wannan sharri ya shuka wa kansa. Sai ya je ya karɓo shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan zai fuskanci menene sakamakonsa, aljanna ko kishiyar ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ya ɗan uwa, mu wa kanmu hisabi tun kafin a yi mana hisabi. Yi wa hisabi gare mu tun kafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana hisabi. Mu sani cewa duk ranar da muka sha a duniya, tun daga ranar haihuwa ko ranar da aka buɗe mana littafi har zuwa ranar mutuwa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai mana muhasaba. Sau nawa ne wa kaina muhasaba? Sau nawa kai wa kanka muhasaba? Sahabbai sun kasance barci baya ɗaukar su face sai sun yi wa kansu muhasaba. Me na aikata yau na alkhairi? Me ne misin ban aikata ba? Me kaza, me kaza da sauran. Ya yi uwa, sau nawa muka tirke kanmu, muka yi wa kanmu muhasaba kafin mu je ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ranar da dukiya da kuɗi da matsayi ba sa amfanarwa, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya wacce take tsaftatacciya. Ubangiji yake cewa: yawma idin tu'raduna la takfa minkum khafiya. Ranar da za a gangaro a haɗa kowa da kowa, na farko da na ƙarshe, ba wani abu da zai ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ubangiji ya ce: limanil mulkul yau, wane ne mai mulki a yau? Wa ya isa ya yi magana? Wa ya isa ya ce? Ba wanda zai iya magana sai Ubangiji shi shi kaɗai.
Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai yake da ikon ya zartar ya yi hukunci a wannan rana. Duk wata dama da ɗan adam yake da ita an yi ta, ta mulki ce, ta kuɗi ce, ta matsayi ce, ta kowace irin dama da kake tunanin ɗan adam zai iya samu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke ta, sai an tashi kiyama. Ya ɗan uwa, muna da wannan tashin hankalin gare mu har mutum ya iya tsayawa ya zalunci ɗan uwansa, ya kashe ɗan uwansa, ya cuci ɗan uwansa, yana ga kamar ya more, kamar an gama. Ba a gama ba, wallahi abin yana nan, Ubangiji ya rubuta shi, zai bujiro da shi a wata rana, ranar da ba abin da zai amfana da kai sai abin da ka je da shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, mu sani hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daga darajar ilimi, ya daga ainihin darajar malamai wanda suke makaranta masu karantar da al'umma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce yarfa'ullahu alladhina amanu, hakika Allah ya daga darajar waɗanda suka yi imani, ya daga kimar su, amma wallazina utul ilma sai aka ce daraja, wanda aka ba su ilimi kuwa darajoji ne kala kala Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya daga mu. Da yawa sai mu ga kamar ba ma ganin abu, kamar abun bai fito mana ba, wallahi abin za mu gan shi a gidan aljanna. Kar ku manta, ya tabbata cikin hadisi cewa aljanna mataki mataki ne, wani yana na ɗaya, wani na biyu, wani na uku, wani na kaza. To duk darajar da ta fi kowace girma a cikin aljanna ita ce darajar malamin da ya karatu ya aiki da abin da ya karanta. Ya wa aka ce malami ba ana nufin sai ka haddace Qur'ani, ka haddace Bukhari, ka haddace Muslim, ka haddace Muwatta, ba wannan karatu ake nufi ba. Hadisi guda ɗaya da ka iya, malami ya koya maka, kai aiki da shi, kai malamin wannan hadisi. Mutukar ka isar da wannan hadisin zuwa ga wani, ka shiga cikin da'irar malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau ayatan, ku isar da abin da kuka ji gare ni ko da aya ce guda ɗaya. Amma yau sai mu kasalance, mu ta ja baya, ana magana malamai sai ka rinka magana sai manya manyan malamai, sai kaza kaza, sai kaza kaza da sauransu. Ba haka abin yake ba. Hadisi guda ɗaya, hadisan ka guda 10, ayoyin ka guda kaza da ka iya su ka koyar da su, kai ma ka zama malamin. Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ƙari a kansa sai ilimi. Ce wa qur rabbi zidni ilma, ka rinƙa roƙon Allah ya daɗa maka ilimi, ya ƙara maka ilimin addini, ya ƙara maka fahimtar addini, ya ƙara maka fahimtar fiqh a cikin addinin musulunci. Shi muka zubar a yau, muka ɗebi kalweweniya, ƙyalƙyal banza na kiyar kan kashi, abin da ba abin da zai amfana da shi sai amfana da mu, sai muka riƙe shi, sai muka ajiye ilimi a gefe. Ka zaga duk majalisai na ilimi namu, ka kwatanta su da idan kuna da filin bal guda 10 a unguwarku, ba wani filin majalisi na ilimi guda ɗaya da zai haɗa mutanen da wannan filin ƙwallon zai haɗa. Idan kuna da gidan kallo guda 10 a cikin unguwa, ba wani majalisi na ilimi guda ɗaya da zai haɗa mutanen da wannan gidan kallon da zai yake haɗa. Kun ga wancan muka yi, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Muna fifita rayuwar duniya, mun manta da cewa lahira ita ce mai wanzuwa, ita ce tabbas, wannan gaibu ce. Ko ma ka ji daɗin yankakke ne, in ma mun kaddara jin daɗin ne, ballantana ba jin daɗi ba ne, jefa kai cikin tashin hankali da cikin baƙin ciki da cikin ainihin razani, ba wani abu da za ka amfana da yin wannan, da gabatar da wannan abu. Ya ƴan uwa, malamai suke cewa hakika su malamai da muke ganin su, su ne rayayyu a cikin al'umma, don su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su abin da ruhinsu zai rayu. Ilimi shi ke raya ruhin mutum. Na gaya muku ga jikin mutum abubuwa guda biyu ne, gangan jiki da ruhi. Ita gangan jiki abinci ne, abincin da in ka ci sai fata ta kyau, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Shi ko ruhi ba shi da abinci sai ibada, sai abin da yake na ilimi, sai abin da yake na takawa, na tsoron Allah, shine ruhi. Saboda haka idan ruhinka baya samun kyakkyawar rayuwa, to za ka yi rayuwa cikin kunci ne. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya baya ga barin Alqur'ani, ya juya baya ga barin ilimi, zai rayu cikin kunci. Duk irin yadda kake ganin sa da shadda da mota da gida, zuciyar ba walwala, babu daɗi a ciki, saboda an raba ta da ilimi, an raba ta da Qur'ani, an raba ta da takawa, an raba ta da imani. Amma wallahi abin duk wanda yake da takawa da imani, ko da ba shi da ko sisi, zuciyarsa Shi ba wani abu da yake sai farin ciki, sai jin daɗi da annashuwa, ya rinka murmushin zucin da bai san me yasa yake wannan murmushin ba. Ba wani abu ba ne sai dan ya riƙe Allah subhanahu wataala. In kana bibiyar malamai, wata rana na ji karatu Malam Albani yana kan kujera yana karatu, ya ce yanzu nan da yake karatu, in ban manta ba, ya ce ba shi da ₦3,000 a cikin aljihunsa. Kuma gashi ya zo a nitse, hankalinsa kwance, har yana ba da ilimi, yana bayanin karatu dalla dalla. Wanda inda wani ne ya rasa wannan a cikin attajirai ko masu kuɗi ko kaza, wala Allah sai dai a kai shi asibiti, sai dai ya koma gida, kan wanda ya mun magana, kada kaza kaza, kada kaza, amma shi gashi hankalinsa kwance. Ya ga yayin uwa, hakikanin rayuwa ta tabbas tana gurin malamai. Duk wanda yake ba malami ba, ya raba zuciyarsa da addini, ya raba zuciyarsa da ilimi, wallahi azim duk irin yadda kuke ganin sa a rayuwa yake burge ku, matacce ne, a mace yake. Malaman tarbiyya suka ce duk wanda ba zai iya amfanar da al'umma komai ba, to rayuwarsa ga al'umma ba ta da amfani. Kun ga kamar mataccen kenan. Ba wani abu da za mu buƙata game da matacce, ba wani amfani da matacce zai mana, sai dai kaɗai mu masa addu'a. Ya ka wajibi ne lalle ya ƴan uwa mu zo mu ma mu nemi wannan ɗaukaka, mu same ta a duniya, mu same ta a gurin Allah subhanahu wataala. Hakika Allah ya ɗaga darajar malamai ɗagawa daraja mai girma. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya hana a rinka haɗa tsakanin malami da jahili. Allah subhanahu wataala ya ce: hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladina la ya'lamun? Shin za ku daidaita tsakanin malami da jahili? Ku rinka haɗa su kuna daidai, kuna musu hukunci iri ɗaya? A fata gani ba kowa zai hankalci wannan ba sai wanda yake mai rayayyar zuciya, wanda zuciyarsa rayayya ce, a shirye take da ta karɓi daidai, a shirye take da ta karɓi gaskiya, da yi ainihin aiki da wannan gaskiya ɗin. Ya ‘yan uwa, mu sani da ilimi ne al'umma take ɗaukaka, da ilimi ne ake samun wayewa da ci gaba da matsayi, da ilimi ne ɗaiɗaikunmu suke jagoranci, da ilimi ne bawa yake zuwa ya mallaki ya jagoranci ainihin ‘ya'ya, da ilimi ne mutum yake tabbatar da soyayya da ikilasi tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan yana samuwa ne natijar ilimi, natijar fahimtar addini, natijar ɗabbaka addini. Amma wallahi azim duk wanda ya yi nisa da ilimi sai kun ga ya rasa wannan abubuwa. Ba wayewa a gidansa, babu zaman lafiya a gidansa, babu kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da 'ya'ya, babu kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da mutanen unguwa, babu kyakkyawan mu'amala, ba shi da wata matsala, ba wata cuta da take damunsa illa jahilci. Kaf likitocin duniyar nan in sun haɗu ba su isa su ba shi maganin wannan cutar ba, sai ya gurfana gaban malami, sannan sai ya nuna masa ina za a yi, ina rayuwar take, sai ya kama bakin zaren, sai ya je ya zauna lafiya da duk wanda yake mu'amala da shi. Ya ƴan uwa, ya kuke gani idan ya nisa kansa da majalisin ilimi? Haka zai rayu cikin kunci, ya mutu cikin kunci, ƙarshe kuma ya koma ya rasa, ya rinka kama kame, ya rasa abin da ya dame shi a cikin rayuwa bayan ga abin da ya dame shi nan, wannan ainihin jahilci da ya katutu a cikin zuciyarsa. Ya ƴan uwa, mu sani rashin ilimi shi ke rushe al'umma, shi ke tarwatsa mu rasa kai mutum kaga ɗan adam mutum bai san kansa ba. Nawa nawa mutum zai shiga shari'a ko a police station ko a kotu ko a kaza da sauransu, a tafka maka zalunci, ƙarshe kuma kai godiya, saboda kai baka ma san kanka ba, ballantana ka san haƙƙinka, ballantana ka nemi haƙƙinka. Gaba ɗaya mun mai da kanmu mun daskare, mun mai da kanmu wata irin al'umma wacce ta yi nesa da addini, ta yi nesa da karantarwa addini, kai har ilimi na zamanin ma wasu sun yi nesa da shi, ba sa fahimtar sa hakikanin fahimtar sa, don in sun je gurare su samu ƙwato wa kansu yanci, su yi rayuwa cikin yanci, cikin kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ya ƴan uwa, mu sani cewa hakika duk al'umma da ba ta da ilimi a rushe take, ba wani abu da za ta iya aiwatarwa a rayuwar duniya wanda za a kalla. Kar mu manta cewa mu ne muke karanta suratul Fatiha sau 17 alal aƙalli a wuni. Kullum muna roƙon Allah ya shiryar da mu tafarki madaidaici, ihdinas siratal mustaqim. Daga cikin fassara da malamai suka yi wa tafarki madaidaici, suka ce neman ilimi da aiki da shi. Wannan shine siratal mustaqim, tafarki madaidaici, neman ilimi da aiki da shi.
Ba mu muke ta roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar mana da wannan ba? To a baki za mu faɗa, amma aikin mu baya tabbatar da abin da bakin mu yake faɗa. Zai iya yiwa mutum ya zauna yana cewa ruwa zan sha, ruwa zan sha, ya koshi da ruwa, bai tashi ya je ya nemi ruwan ya sha ba. Zai yi haka? Ba zai yi ba. Ko mutum zai sa hannu rijiya ya rinka ruwa zo ki sha, ruwa zo ki sha, ba zai samu ba. Dole sai ya nemi guga, sai ya nemi igiya, sai ya yi kaza, sannan ya samu ya tanawulin wannan ruwan ya sha. To haka za mu ta fatan tabbatuwa akan siratal mustaqim, amma ba mu da malami, ba mu da makarantar da muke zuwa, ba mu da inda muke koyan ilimi. Ta yaya za mu je sirat? Ɗauro mu za a yi da igiya a ɗora ma kan siratal mustaqim, ko ta wace hanya za mu koma mu bi siratal mustaqim? Idan ka ashe kenan dole sai mun yi riko da sababi, sai mun kama abin da zai kai mu tudun tsira, ya kai mu zuwa ga ainihin wannan tafarki madaidaici. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi mai tsawo, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda ya samu wata hanya da yake neman ilimi a cikinta, Allah zai hore masa hanya aljanna ta wannan zuwa majalisin ilimi. Duba ku gani ya uwa, sau ɗaya a sati ya ishe ka, kana da malam, kana da makaranta. Kullum na tsara wa kaina duk abin da nake sai na katse na je na zauna an yi karatu nan da ni, ko da ba zan fahimta ba, ai dai zan ji wa'azi, zan ji saƙon musulunci, zan ji kaza, zan ji. To wannan kaɗai in ka riga za a buɗe maka ƙofa aljanna ta hanyar wannan gurin karatu. Allah shi kaɗai ya sanya zai iya buɗe maka. Ba mu gaskata maganar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama? Me isa ba ma riƙewa? Me isa ba ma yi? Kaga mutum tun da aka haife shi bai taɓa lazimtar majalisi na ilimi daidai da wata ɗaya ya ɗore sati 2 yana zuwa ba, bai taɓa yi ba. Ya yi nisa ne, amma kasuwa 24 hours. Ya je daga safiya ƙarfe 8 har zuwa 6, wani ma sai akan hanya zai magariba. In ya dawo da daddare kuma a ɗauki a shiga Facebook, a fara kallon kaza, a fara tallata kaza, a yi kaza, sai ƙarfe 2 wala Allah da ƙyar wayar za ta faɗa hannun sai ya tashi ya kwanta. In ya tashi da safe ya jajibo waya, wannan sun turo kuɗi, Alhaji ya shigo, albashin wani, kullum a haka, kullum a haka, ba shi da wata rana awa ɗaya da ya ware ya ce wannan ta majalisin ilimi, wannan ta karatu ce, wannan ta addini. Za mu fifita duniya ne akan lahira? Mun manta duniya ƙararriya ce, ƙarewa za ta. Kullu man alaiha fan. Allah ya gama magana, duk abin da yake cikin ta ƙarewa zai. Allah ne kadai zai wanzu. Allah bai rubuta wa wani ɗan adam dawwama ba a ainihin gidan duniya. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kama wannan hanyar, Ubangiji subhanahu wataala zai hore masa hanyar shiga aljanna ta wannan hanyar karatu da ya kama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika mala'iku suna ajiye fuffukansu lokacin da ɗalibin ilimi ya fito. Haka wasu malamai suka fassara hadisi. Idan ɗalibin ilimi ya fito daga gida zai tafi makaranta, sai ga mala'ika ya fito, to mala'ika zai tsaya ya cike fiffikensa har sai ɗalibin ilimin nan ya tafi, sannan mala'ika ya bi bayansa, saboda girmamawa gani. Wasu daga cikin malamai suka ce ma'anar hadisin shine duk sanda ɗalibin ilimi ya fito daga gida ya nufaci tafiya makaranta, to mala'iku za su rinka take masa baya har zuwa ƙofar masallaci ko makaranta da zai shiga yi wannan karatu. Wannan bai ishi ɗalibin ilimi daraja ba, bai ishi malamin ilimi daraja ba da kima a gurin Allah? Ko dan ba ma ganin abu sai mu zo mu fifita na duniya wanda muke gani sama da wanda yake tabbas. Allah ya samu dace. Bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa duk sanda ɗalibin ilimi ya fito daga gida ya nufaci gurin karatu, duk abin da ka wuce a duniya yana nema maka gafara Allah. In ka wuce bishiya 100, ganyen bishiya 100, sau adadin ganyen da yake jikin bishiyar ya nema maka gafara Allah. Baƙo yana ruwa ya ji tafiyar ka ya ce Allah ka gafarta wa bawan ka, gashi da majalisin ilimi zai yi. Maciji yana rami ya ce Allah ga bawan ka can ya tafi majalisin ilimi, ka gafarta masa. Tururuwa ta hango ka, Allah ka gafarta wa bawan ka wani, da sauransu. Sai mu ta tura 'ya'yanmu cikin alkhairi, mu kuma muna hana kanmu. Kar mu zama kamar kendir, ka haska wasu kai kana kona kanka. In an tashi su je aljanna sai sun shiga kukuna baya. Da ita ranar aljanna, ranar tashin alkiyama, ba uwa ba uba, kowa nafsi nafsi, Allah Allah yake samu ya wuce. Sai mutum ya dafa bangon aljanna sannan zai rinka tunanin ina wani, ina wani, amma kan a shiga dai bai san kowa ba, kadai kansa, nafsi nafsi kadai.
A kar mu je mu ta dagewa mu ta fama akan ƴaƴanmu su haye, mu kuma abin sai a hankali mu zo mu dakatar da kanmu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa falalar malami akan wanda yake mai ibada ko sauran mutane kamar falalar wata ne akan taurari. Kalli bambanci tsakanin wata da taurari, to haka falalar malami take akan sauran mutane. Na fata gani. Amma Allah ya ce malamai su ne magada annabawa. Hakika annabawa ba su bar gadon kuɗi ko dukiya ko kaza ba, gadon ilimi suka bari. To malamai su suka yi gadon wannan ilimin, sai suka yi gadon isar da ilimin zuwa ga ainihin al'umma. Ya uwa, mu sani hakikanin tsoron Allah da hakikanin kamantawa ba wanda yake yi sai malami. Domin duk wanda ya san Allah, ya fi ka sanin Allah, to lalle zai fi ka jin tsoron Allah, zai fi ka kiyaye dokokin Allah. Yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ma yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. In ka yi ilimi na addini, ka yi ilimi na shari'a, to lalle kai ka san kimar malami, kai ka san ainihin darajar malami. Ya yi uwa, magabata suna faɗa, Abdullahi bin Mubarak yake cewa bai san wani abu ba bayan annabta a ban ƙasa wanda yake da falala da kima a gurin Allah kamar daga ainihin darajar ilimi. Ba wani abu da ya sani wanda ya kai kimar a daga ainihin darajar ilimi. Sai na Ali radiyallahu anhu yake cewa hakika mutuwar malamai da mutuwar ainihin fakirai da ma'ahalin alkhairi, masu dukiya kenan wanda suke taimakawa addini, ya ce waɗannan jinsin guda uku rasa su a cikin al'umma rushewa al'umma. Ya yi uwa, mu kalli kamar Yahudawa sun gane cewa ga hanyar da za mu bi mu rushe su, awa ɗaya an gama sun damfare sun rushe. Kar mu manta, tarihi ba zai manta da lokacin da aka rinka yanka malamai a Misira, kwatoci suka rinka cika da jinanan malamai ba. Lokacin da ake so a yi makirci, a juya mutane kan aƙida ta shirme, a cancanta al'amura na addini, aka rinka kama malamai ana yanka. To a yau Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mu wani lokaci da bindiga ake ɗauka yau sai a harbe malam wani. Tun mutane suna jin zafi, suna jin haushi, suna ba mu yadda ba, sai a ƙyale mu, sai mun wuce, abin ya disashe, ba wani mataki da ake ɗauka, ba wani result da ake kawowa, ba wani kaza da ake kawowa, sai kaga an ƙara zuwa an ƙara harbe malam wani. Shi ma mun ce ba mu yadda ba, dole sai kaza, dole sai kaza, sai mun manta, sai ku ji bayan wasu shekaru an ƙara zuwa an harbe arewa malamai ɗauki ɗaiɗai, saboda Yahudu sun san ba wata hanya da za su rushe mu sai ta wannan hanya. Sai a kashe arniya da iska wacce ta ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manya da masu kuɗi su rinka fitowa suna haƙƙin ɗan adam, suna cewa bai kamata a yi mata kaza ba, ya kamata kaza, ya kamata kaza, amma sai a kashe malamin da Allah kaɗai ya san al'ummar da suke cin moriyarsa, suke amfanuwa da shi ta fuskar ilimi, ta fuskar rayuwar duniya, ta fuskar kaza, amma sun ja bakin su sun ɗinke shi da allura, sun yi shiru. Hakika wannan barazana ce a cikin rayuwa. In muka zuba ido, wallahi abin za a kai mu a baro, mu wayi gari babu malamai a cikin, sai jahilai su ta fatawa, sai al'umma ta halaka, sai a lalace. Ai abin da suke buƙata ke. Har kullum shi kafiri da ɗan iska so yake kowa ya zama kafiri, ya zama ɗan iska, saboda in an je a shiga wutar gaba ɗaya, a yi ta audugar jini ta bazu, kowa ya samu. Shi ne abin da suke buƙata. To wannan shi ne hanyar da suka ɗauka. Bai kamata muna shiru muna ƙyalewa ana taɓa jinanan malamai, ana kashe malamai, ana kaza, mu ja baki mu shiru, ba daidai ba ne. In ba mu da ƙarfi, mu koma ga Allah, mu ɗaga hannu mu yi addu'a, Allah zai amsa mana kuma zai iya mana da makirci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar wannan malami, ba ma inkarin mutuwa, ba ma inkarin cewa duk wanda lokacinsa ya yi zai tafi gurin Allah subhanahu wataala. Kaɗai muna inkarin cin amana da aka yi da kisan gilla wanda Allah ya haramta. Duk wanda ya kisan gilla wajibi ne a kamo shi a kashe. An kama mutum ya yi ikirari, ya tabbatar cewa ya yi kisan nan, wai kuma har yanzu sai an zauna an ta wani turancin banza da wofi a kan tebur kafin a zartar masa da hukunci. Me ake jira da wannan turancin? Me ake jira da wannan nuku-nukun da kuke yi ba ku kaza ba ku zartar masa da hukunci ba? In kun kare shi a nan duniya, mu je gaban Allah za ku kare shi.
Nan wani bawan Allah ya zo ya kama yarinya, ya yanka ta, ya saka ta a buhu, ya binne ta, har yarinya ta fara diddigewa, ya ɗauko ta, ya yi bayani shi ya kashe yarinyar nan, ya ikirari duk wani abu da za duk wata shaida ne amfani ta bayan an sami ikirari. A hukunci in an sami ikirari, wata shaida ake buƙata, wani nazari ake buƙata, wani kaza? Amma wai sai aka ce hukuncin kisan ma ba za a yanke masa ba sai ya yi zaman yari na shekara 5. Hukuncin zaman yari na shekara 5 na uban waye? In Allah ga hukuncin sa, sai ya ce wanda ya kashe a kashe, to na shekara 5 din na uban waye? Na aka samu waye ya ce a yi wannan hukunci? Na fata an gane. Saboda haka wajibi ne ya ɗan uwa mu tashi mu kare haƙƙin malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya girmama na sama da shi, baya jin tausayin na ƙasa da shi, bai san haƙƙin malamai ba, bai san girman malamai ba, bai san mutuncin malamai ba, annabi ya ce babu ni babu shi. Ku ba abin da ya faru a cikin watan nan da ya wuce a Saudiya, malami ya yi kutuba akan haramun ne a je gidan rawa, haramun ne a gina gidan kaɗe-kaɗe, haramun ne kaza, wai aka yanke masa zaman prison na shekara 10. Wai ya shiga abin da ba huruminsa ba. Uban waye zai kira zuwa ga addinin musulunci in ba malam ba? Uban waye zai hani ga mummunan aiki in ba malami ba? Wane ne zai zo ya umarni da kyakkyawan aiki in ba malami ba? Amma ya yi kuɗi ba ya yi bayani, wai sai ya zama prison na shekara 10. Ku ce yanzu mutanen duniya Allah muke nufa, ku ce addini ake yi a duniya, mu nemo dai sunan abu da muke. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki. Allah madaukakin sarki ya iya mana da azzalumai, ya kuma mana maganin su, ya tarwatsa su, ya saka musu masifar da za su sa su manta da musulunci, su manta da musulmai. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa matan mu gabaki ɗaya, ya sanya aljanna ta zama makomarsu, ya sanya kabarin su ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Akwai baba, Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa, iyalinsa suna neman cewa Allah ya masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Akwai azumi wanda dattijo da muke sallah da shi a nan yana da ƙoƙarin gaske, sallah ba ta wuce shi a masallaci. Ya rasu cikin azumi da ya gabata. A yau iyalinsa suka aiko cewa a yi masa addu'a in an taɓa ƙofa. To muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya kabarin sa ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Iyayen da sauran al'umma musulmai, Allah subhanahu